Wa alaikum assalam.
Inspector Sadiq. Na zo maka da babban alkhairi tare da farin ciki. Na sanar da kai cewa na karɓi kes ɗin Kabir Sani Sani, wato Wazir. A matsayina na lauya mai kare shi a gaban kotu.
Ina ko mai tabbatar miki za ki tafka babbar asara. Domin lalle ko cizon yatsa sai ya zama abokin rayuwarki.
Akwai asara da cizon yatsa da ya fi asarar da na yi a baya? Ka sa na ɗaure mai gaskiya alhalin ka san na tsani rashin gaskiya a rayuwata. Da wannan kaɗai na ɗaura ɗamara fito na fito da kai a gaban wannan shari'a. Mu zuba mu gani. It's a challenge.
Ga to ga fili ga mai doki kenan. Dai a zuba. I'm sorry, sir. Ka ce a shigar da shi ko so eh wannan ka shigar.
Alaikum salam.
Khadija.
Barista Hamza.
Ya gidan?
Barista Hamza, lafiya na ganka a wannan lokacin?
Wani labari na samu na ce bari in zo in sanar da ke. Na samu labarin Inspector Sadiq ya tanadi shaidar da zai gabatar wa kotu ta farko, wato Shamsiya Ɗanladi. Shi ne na ce bari in zo in sanar da ke. Sannan kuma daɗin daɗawa.
Barista, ya na ga kamar jikinki ya yi sanyi, me ya faru?
Wace ce Shamsiya Ɗanladi?
Ha! Shamsiya Ɗanladi.
Ka yi dariya da kyau. Duk ranar da aka ba da wata shaida a gaban kotu da na kasa kare ka, zan gani dariya ne zai maye gurbinta ko kuka ne.
Kar ki damu. Shamsiya ba za ta taɓa zama matsala a gare mu ba.
Na ce wace ce Shamsiya Ɗanladi? Barista Hamza, a sannu da huta.
Barka da fitowa, barista.
Barista Hamza, ina so ka je Nigeria Telecommunication Office ka binciko min sanda aka rijistar layin nan. Kuma yaushe aka fara kiransa, suwaye da suwaye. Sannan in za ka dawo, ka biya expert office masana handwriting, a binciko min handwriting ɗin waye wannan.
Amma barista, kin binciki Wazir akan wacece Shamsiya Ɗanladi?
Barista Hamza, kar ka damu. Shamsiya Ɗanladi ba za ta zama mana katanga ba na samun nasara a wannan shari'a. Ita ƙaramar ƙwaruwa ce a cikin ƙwaruka na.
Amma fa barista, ina ganin mun gaza wajen fahimtar wane ne Wazir. Ba lallai ba ne fa mu same shi da gaskiyar da muke tunani a kansa.
Barista Hamza kenan.
Kar ka sa wannan a ranka. Kabir Sani Sani wato Wazir is innocent. Kamar yadda ake rubutu mana a takarda.
Allah ya haɗa mani da ita wani lokaci da na taɓa zuwa sayayya a wani supermarket. Lokacin da na je in yi wata 'yar sayayya, ita kuma lokacin ta je biyan kuɗin wasu kaya da ta siya. Abin mamaki, sai ta haɗa da kuɗin nawa da nata duk ta biya. Sai na ce mata na gode, amma ina cewa na gode sai ta ce in gode wa Allah. Wato wannan abin ba ƙaramin burge ni ba. Da ta zo fitowa sai na rako ta zuwa bakin mota da kayanta. Ina zuwa sai tambaye ta ce wacce sana'a nake, sai na gaya mata na ce ai ni ma'aikacin gidan jarida ne. Amma kamfanin da nake aiki ina so in rabu da su saboda bana jin daɗin gurin. Ina so in nemi aiki a wani gidan jarida mai suna Jarida One. To ina gaya mata haka sai ta ce Allah, na ce ƙwarai, dan a halin da ake ciki ma na ba da application. A kashe gari zan je in ji mai result ɗin. Shikenan sai ta ɗauki takarda sai ta bani, sai ta ce idan na je in ba su wannan takardar. Ashe tana daga cikin masu hannun jari a cikin wannan kamfanin, kuma hannun jarin nata ma ya fi yawa. Lokacin da na je na kai wannan takarda, kawai sai aka ɗauke ni aiki. A hankali saboda jajircewa ta da ƙoƙarina sai suka maida ni edita, wato mai tace labarai kenan. Daga bisani sai kasance ta siye kamfanin gaba ɗaya. Bayan kuma ta siye kamfanin, muna soyayya da ita a hankali a hankali har dai abin ya kai mu ga aure. Kin je da aka muka haɗu kenan.
Amma an ce kun samu matsala kafin matarka ta rasu.
Haka ne, mun samu matsala. Kuma hakan ya faru ne ba don komai ba illa saboda akwai wani mutum mai suna Jibril, ma'aikaci ne shi ma a kamfanin. Wato yana shishshige mata. Kuma gaskiya ba zai yiwu a ce ina auren mace sannan kuma wani ya zo ya riƙa shishshige mata ba. Wannan shine dalili. Dan kin ga kamar ke yanzu da Allah ya dasa miki wani matsayi a cikin zuciyata, ba zan so a ce wani ya dinga shishshige miki ba.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Abin da nake nufi shine idan Allah ya haɗa ni da mutum har na fahimci cewa halayensa da ɗabi'unsa masu kyau ne kamar irin naki. To gaskiya ina ɗaukar mutumin in sa a cikin zuciyata, kuma sakawa a cikin zuciya na har abada. Don haka nake so don Allah in roƙe ki, ke ma ki mai da hankalinki akan wannan case ɗin nawa, ki jajirce a kansa.
Insha Allah zan iya bakin ƙoƙarina.
Akan wannan gadon aka kashe matata. Mace mai son mutane, mace mai kirki, mace mai kyautata wa mutane, mace mai son jama'a, mace mai dukiya wacce take fita da hakkin Allah. Aka yi mata kisan wulaƙanci a wannan gadon. Da a ce zan ga wanda ya aikata wannan abin, wallahi ina tabbatar miki da cewa ba makawa ni ma sai na kashe shi, sai dai in a kashe ni bayan na kashe shi ɗin. Saboda ni mutum ne mai son mai suna, kuma ba zan daina son mai suna ba. Sannan kuma kullum nakan yi addu'ar nasarar wanda yake min addu'ar nasara, ba kuma zan daina ba. Allah sarki Aisha. Gaskiya lokaci yana tafiya. Kin ga 12 ta yi?
Lokaci baya jiran kowa, Wazir. Ga shi a kwana a tashi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barista Hamza, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Ina fatan kin san dalilin da yasa na baki wannan kati. Ina ganin wannan kes ɗin da muka tunkara ba mu da nasara a cikinsa. Ya kamata mu yi watsi da shi kar mu ji kunya daga ƙarshe.
Me dalili?
Dalilina shine wannan kati da na baki ana ta turowa ana ta kawowa. A taƙaice yanzu an kawo ya fi guda bakwai. Kuma idan kika duba hannun mutum ɗaya ne yake rubuta "Wazir is innocent." Don haka idan ilimi da hankali za su yi aiki, ya kamata ki san akwai wani abu a ƙarƙashin wannan takarda da ake turowa.
Da gaske ne, Wazir is innocent.
Ba wannan ba ma. Jiya na zo gidan nan da daddare, na tarar ba kya nan. Na buga wayarki ta ƙi shiga. A taƙaice dai na raba dare a gidan nan baki dawo ba. Sai na yi zaton kina gidan Wazir. Da na je gidan sai na tarar kina gidan. Ko me dalilin haka?
Wannan ba huruminka ba ne.
Ina sauraron ki, menene hurumina?
Huruminka shine tunda kana zargin mutum ɗaya ne yake wannan rubutu. A matsayinka na mataimakina, me ya kamata kai? Sai ka je ka binciko wa ke tura wannan saƙon kuma me dalili.
Yanzu kina nufin zan bi gidajen mutane ɗaya bayan ɗaya ne ina kwankwasa musu ƙofa ina roƙon su dan Allah wa ke rubuta wannan takarda mai ɗauke da Wazir ba mai laifi ba ne? Ina son ki san da ilimina da hankalina ni ba shashasha ba ne. Ba zan goyi bayan mutumin da na san ba shi da gaskiya.
Dakata. Barista Hamza. Kai ba mai yanke hukunci ba ne. Ballantana ka yanke hukunci akan cewa Wazir ba shi da gaskiya. Kuma muna nan da kai sai na tabbatar da kotu cewa Wazir mai gaskiya ne. Ba shi ya kashe matarsa ba. Wani abin da kake faɗa ɗayan cikin biyu ne. Wataƙila Inspector Sadiq ya kira ka ya siye ka. Ko kuma kana kishi da Wazir.
Gaskiya ne. Na ga abin naki girma yake gaba gaba yake. Barista Khadija.
Hamza.
Duk wata shaida da za ta kuɓutar da Kabir Sani Sani a cikin kotun nan na tanadar miki ita. Sannan daga ƙarshe ina miki fatan alkhairi. Allah ya baki sa'a akan wannan shari'ar da za ki shiga.
Amin summa.
A yau muke gabatar da shari'a tsakanin kwamishinan 'yan sanda da kuma Kabir Sani Sani wanda aka fi sani da Wazir a kan kisan matarshi wanda har yanzu.
Kotu na buƙatar lauyan gwamnati ya tashi ya gabatar da kansa da kuma bayaninsa a kan mutumin da yake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Habib Ibrahim. Ni ne lauyan da gwamnati ta turo don in tabbatar da laifin Kabir Sani Sani, wanda aka fi sani da Wazir, cewa shi ya kashe matarsa. Kuma ya mai girma mai shari'a, dalilai da suka tabbatar da haka kuwa guda biyu ne. Na farko akwai kwaɗayi, sannan kuma akwai yunwa. Dalilin da yasa na ce akwai kwaɗayi shine matarsa ta mallaki maƙudan kuɗi masu yawa. A dalilin haka yake kwaɗayin wannan kuɗi, kuma ita ba ta da magaji. Sannan kuma ba a kawo mata mutuwa kusa saboda mace ce mai ƙarancin shekaru, sannan kuma tana da lafiya. Sannan dalili na biyu da na ce yunwa ko ita ce, yana yunwar kujerar da take kai a kamfanin da shi yake aiki, saboda ita ce ta mallaki mafi girman shiya a cikin wannan kamfani, wanda daga baya ta sayi kamfanin da kuɗinta, ya zamana ita ce juya al'amarin komai a kamfanin. Shi kuma ta ɗauke shi daga wannan matsayi na ƙanƙanin ma'aikaci ta mai da shi chief editor na wannan kamfanin. Ya mai girma mai shari'a, dukkan wani dalili da mutum ɗan adam zai iya kashe mutum, babu abin da ya wuce dukiya. To a wannan dalili na baƙin ciki da hasada da yake yi a wannan dukiya da take da shi, shi yasa ya kashe ta. Da wannan nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta duba wannan ƙorafi da na kawo, ta yanke masa hukuncin da ya dace da shi don ya zamanto gargaɗi ga waɗanda suke da shirin yin wannan al'amari, kuma jan kunne da shi wanda ya aikata wannan laifi. Na gode ya mai shari'a.
Lauyan wanda ake zargi, kotu tana buƙatar ya tashi ya gabatar da kansa da kuma bayaninsa a kan wanda yake karewa.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Khadija B. Umar. Ni ce lauyan wacce take kare wanda ake zargin da ya kashe matarsa. Kuma a shirye nake da na kare shi akan duk wani zargi da ake masa. In tabbatar da wannan kotu da yardar Allah.
Ya mai girma mai shari'a, shaidata ta farko da zan gabatar a wannan kotu ita ce Shamsiya Ɗanladi. Malama Shamsiya, zan so ki wa kotu bayanin irin alaƙa da ke tsakaninki da marigayiya Aisha matar Wazir.
Eh, Hajiya Aisha dai aminiyata ce. Amintakar mu ta riga ta yi ƙarfi tsakanina ni da ita. A dalilin haka ne ba ta ɓoye min duk wani sirrin da take da shi. Farin ciki ne ko baƙin ciki.
A watanni 2 da suka wuce kafin rasuwar Aisha, shin ta faɗa miki irin dangantaka da ke tsakanin auratayyarsu ita da mijinta Wazir?
Abin da na sani a zamantakewar aurensu ba komai ba ne. A kullum Hajiya Aisha tana gaya min dab take da rabuwa da mijinta, wato Kabir Sani Sani. Tana so su rabu ne ko ya sake ta don Allah ko kuma ta maka shi a kotu.
To ko za ki iya faɗa mana dalilin da yasa take so su rabu?
Ta ce min Kabir Sani Sani wato Wazir ba shi da hali mai kyau, ba shi da amana, manemin mata ne. Da wannan dalilin nake so in tabbatar ma kotu da cewa ba kowace mace bace za ta iya zama da namiji mai irin wannan halin.
A dalilin haka ne yasa ba zai so ya rabu da ita a wannan halin ba, saboda mata ce ta rufin asiri, dan ita take ɗawainiya da shi, ba shi yake ɗawainiya da ita ba. Ita ke haƙuri da shi, ba shi yake haƙuri da ita ba. Saboda haka ba zai iya rabuwa da ita a wannan lokacin ba. Ma'ana idan har ya rabu da ita a wannan lokacin, Wazir fa zai tashi ba shi da ko kwabo. Saboda idan har ya rabu da ita a wannan lokacin, ba zai ci gaba da aiki a ƙarƙashinta ba.
Na gode, Shamsiya. Ya mai girma mai shari'a, da irin waɗannan bayanai da Shamsiya Ɗanladi ta yi wa kotu, za mu tabbatar da cewa son zuciya, mugunta da hasada ya shigo ciki. Saboda mutumin ne da yake juya maƙudan kuɗi miliyoyi, yake kuma juya mai gidansa, ma'ana matarsa, sai lokaci guda kwatsam ta ce za su rabu. Kaga a nan zai iya bin duk hanyar da zai bi ya ga ya cimma mummunan manufarsa. So wannan abu ne da ya kamata mu yi zurfin tunani, mu yi kuma amfani da ƙwaƙwalwa a kai. Na gode, ya mai shari'a.
Malama Shamsiya Ɗanladi, da farko dai ina mai matuƙar yaba miki, Allah ya miki kyakkyawar halitta.
Na gode, barista.
Amma Malama Shamsiya, ya aka kika kasa janyo ra'ayin Kabir Sani Sani wato Wazir da ya soki?
Me kike nufi?
Ina nufin irin wannan kwarkwasa da kyan halitta da Allah ya miki. Tun tsawon shekara 6 da ya wuce kina yawo da son Kabir Sani Sani a cikin zuciyarki. Kuma kin kasa shawo kansa da ya soki.
Allah ya kiyaye, Allah ya sawaƙe. Ban taɓa jin ina son Wazir ba. Maciji wanda baya ramin kansa. Ya kamata mu bar wannan maganar saboda ba ita kawo mu kotu ba.
Ina da ja, ya mai girma mai shari'a. Maganar da Shamsiya Ɗanladi ta faɗa gaskiya ne. Saboda ana maganar kisan kai ne, ba maganar soyayya ce ta kawo mu kotu ba.
Barista Khadija, me kike so ki tabbatar wa kotu ne?
Ya mai girma mai shari'a, ina suna tabbatarwa da wannan kotu cewa babu wata alaƙa tsakanin Shamsiya Ɗanladi da Hajiya Aisha matar Wazir. Sai dai alaƙa tsakanin Shamsiya Ɗanladi da zuciyarta da take so ta jefa mummunan zargi akan Wazir saboda mummunan burinta ya cika.
Barista Khadija, ci gaba da bayaninki. Kai kuma Barista Habib, koma ka zauna.
Na gode, mai shari'a. Malama Shamsiya Ɗanladi, kina sanar da cewa kin taɓa buga ma Kabir waya, wato Wazir?
Ko na taɓa buga masa, na manta. Ballantana ma babu abin da zai sa in buga masa waya, don baya gabana.
Malama Shamsiya Ɗanladi, sai dai ƙarya bata kamaci kyakkyawan mace kamar ki ba. Gashi na duk wani record na tun daga lokacin da ki fara buga ma Wazir waya har izuwa yanzu da muke gaban wannan kotu. A kullum biki buga ma Wazir waya ba, za ki buga mishi waya su uku. Kuma duk wayar da ki buga mishi ba wayar ta yi ƙasa da minti 5, sai dai sama da haka. Haka ne ko ba haka ne ba?
Oho dai, don ni baran iya tunawa ba.
Ya mai girma mai shari'a, Shamsiya ta haɗa alaƙa ƙawance ne da Hajiya Aisha matar Kabir Sani Sani wato Wazir. Ba don komai ba sai don idon ta ringa ganin abin da take so. Magana da barista Habib ya yi na cewa Shamsiya Ɗanladi ta san Hajiya Aisha shekara 6 da suka wuce ba gaskiya ba ne. Sannan ya Shamsiya Ɗanladi tare da Hajiya Aisha.
Kuma ina iyakacin ƙoƙarina don na ga na samu haɗin kanka. Amma abin ya ci tura. Wai me matarka ta fi ni da shi ne? Ni fa a sani na, kuɗi kawai ta fi ni da shi, amma ba kyau ba. Ba kuma dangi ba, kuma ka sani arziki na Allah ne.
Ya mai girma mai shari'a, ba kowace mace take da imani za ta so mutum ba irin son da Shamsiya take Wazir. Kuma ta yi la'akari da yadda take zuwa gidan shi, amma burinta bai cika ba. Sa'an nan daga baya, Hajiya Aisha matar Kabir ta gano cewa Shamsiya Ɗanladi tana zuwa gidanta ne ba don Allah ba sai don ta kore ta. To duk matar da irin haka ya faru a kanta, ba lalle ba ne ta yi haƙuri da abin da ya faru da ita. Za ta bi duk wata hanyar da take ganin cewa za ta iya ɗaukan fansa. Wannan dalili shine yasa Shamsiya Ɗanladi ta ba da shaidar ƙarya a gaban wannan kotu. Kuma na tabbata da cewa inda Wazir zai dawo ya ce yana son Shamsiya, to da bata zo ta ba da wannan shaidar ƙarya ba a gaban wannan kotu. Haka ne Shamsiya ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
Waya na ga Hamza a ƙofar gidanki ne, me yake yi ne? Eh? Me yasa yake na nike miki ne koyaushe?
Kila ya zo bani labari ne don samun nasara a wannan shari'a. Amma me kake nufi? Bai kamata zuciyarka ta dinga baka abin da ba shi kenan ba.
Ba haka ba ne, amma ya kamata a ce dai ya baki sarari a matsayin ki na ya mace. Kina buƙatar privacy.
Haka ne, ni dai abin da nake so shine mu ci gaba da addu'a Allah ya ba mu nasara akan ASP da Shamsiya Ɗanladi.
Amin.
Bari na je.
Okay.
To, ni tunda mun ƙaraso gida zan zo in koma ko? Sai mun yi waya kenan.
Ba matsala.
Ah, na manta. Wannan shine hoton Jibril Shu'aibu. Shine wanda suka haɗa baki da Inspector Sadiq za su je kotu. Zai farfaɗi magana akan Wazir Sani da Hajiya Aisha. Shi wannan Jibril Shu'aibu tsohon ma'aikacin kamfanin jarida ne. Kafin Hajiya ta mallaki kamfanin an sallame shi. So daga baya yana zuwa gurin ne kawai gurin Hajiya amma ba don aiki a kamfanin ba.
Insha Allah shaidar da Jibrin Shu'aib zai bayar a gaban kotu ba za ta zama mani barazana ba. Ya magana binciken da na sa ka yi min akan masu turo takardar nan game da Wazir?
Wake ina tunanin ki yake, Khadija? Ta yaya za a yi ki dinga tunanin wani abu bayan ga gaskiya a fili? Wanda yake turo takardar nan mutum ɗaya ne kuma shi ɗaya yake rubuta. A'a, ya kamata ki gane ba.
Ni a ganina binciken yana da kyau, saboda haka ne za mu gano gaskiyar wannan shari'a.
Ke Khadija, ana ga yaƙi kina ga ƙura. Kamar yadda na gaya miki, mutumin nan mutum ɗaya ne, wasa yake da hankalinmu, da hankalin kotu, da hankalin al'umma. Ya kamata ki fahimci haka. To kin ga, ki haƙuri, ki samu nutsuwa, ki kwantar da hankalinki. Abin da nake so in gaya miki shine, ya kamata ki fahimci wane ne Wazir.
Amma ni zuciyata tana raya min ba mutumin kirki ba ne.
Barista Hamza, Wazir ba shi ya kashe matarsa ba. Kuma zaman da aka yi a kotu, duk mai ilimi da hankali ya kamata ya fahimci haka.
Shikenan, na bar ki lafiya. Amma dai ki tsaya ki tunani da hankalinki, ki san wane ne Wazir. Sai an jima.
Hello? Kana daidai ina ne yanzu? Akwai wata magana da nake so mu yi da kai ne akan shari'ar nan.
Idan dai da soyayya da ƙauna ta tsakani da Allah, ki juyo ki kalle ni. Zo gare ni.
Kallon farko ashe zuciyata ta tafi. Ban yi zaton zan haɗu da ke ba, sai gashi yau Wazir naki ne.
Kallon farko ashe zuciya ta ta tafi. Ban san ashe haka so yake ba, sai da Wazir ya zo ya tafi da ni.
Farin ciki mai sauya rayuwa, zama da ke ba zan ki ke ba. Halin mutum jari na hangiya, halayyar ki yau na duba. Farar fuska, farar zuciya, mai kyan idaniya na duba. Assalam, assalam, sallama ta so gare ki na furta.
Wa alaika salam, muna amsa sallamar ka har ka sana ji kunya. A zuciya ina da burin da ni da kai mi tarayya. Farin ciki ado na masoya, aure da kai na yi niyya. Wa ya isa ya hanna so, kalaman so ni na furta.
Ban zato ba ashe zuciyata ni Wazir kin ga wai naki ne. Soyayya, ah, soyayya. Ah, ashe ashe ba zan bar ki ba, komai wuya ashe ba zan bar ki ba.
Kallon farko ashe zuciya ta ta tafi.
Mai dogaro a rayuwa da so, Allah shi ne ya halicci so, sannan junan mu ya ce mu so, har mi aure ta hanyar so. Wane ne zai kushe so? An same shi ta hanyar so. So, so, shi ne farin ciki a rayuwa ta sai da so.
Me yasa kake so ka ɗaura kanka abin da Allah bai ɗaura maka ba? Wazir. Na sha faɗa maka akan cewa ka daina bin abin da mutane suke faɗi. Wannan shari'a mai sauƙi ne a wajena tunda na gano bakin zaren. Kuma da yardar Allah za mu ci galaba wannan shari'a. Yanzu ka tashi mu je mu ci abinci. Dan yanzu haka ma an bibiya ko abincin safe baka ci ba. Gashi yanzu har ƙarfe 1.
Na lura kina so ki riƙa shagwaɓa ni. Duk da dai kuma na girmi shagwaɓar.
Yau shari'ar mu ta zo ƙarshe. Mun tabbatar da Kabir Sani Sani wanda ake laƙabi da Wazir shine mai laifi. Kotu ta ɗaure shi a ƙarƙashin Constitution na 1999.
Kinga, ko kotu bata kashe ni ba. Ai, za ki iya kashe ni. Saboda tunaninki zai iya samun hawan jinin da zan iya mutuwa. Dan yanzu ban da ke ba abin da nake so a rayuwata.
Really? To, me ya zafi? Ya Allah ka yi haƙuri. Na tuba, ba zan sake maka irin wannan wasan ba. Maza ci abinci.